بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
حم.
الله أعلم بمراده بذلك.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Saukar da wannan littafi ya tabbata daga Allah ne mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu ba sai da gaskiya da ajali abin ambato, shine lokacin da za a bindige su baki ɗayansu.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Su kafirai masu bijirewa ne gabarin abin da ake musu wa'azi da shi na azabar Ubangiji.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات.
Sai ne ku bani labari abin da ku nuna min abin da kuke bautawa na gumaka, shi suna da tarayya da Allah ne cikin halittar wani abu a cikin sammai?
نعم. ائتوني نعم.
Ko kuma ko a cikin ƙasai?
ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Sai ne ku zo min da wani littafi abun saukarwa kafin Alkur'ani, ko kuma ragowar wani abu na daga ilimin abin da aka baiwa mutanen farko, a bisa da'awar wannan abin da kuke yi na cewa gumaka suna da tarayya da Allah subhanahu wata'ala a cikin halittar wani abu na sama ko kuma a ƙasa.
نعم.
In kuma zama masu gaskiya cikin wannan, to kawo hujja.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة.
Ba mafi bacewa daga wanda yake bautawa wanda ba zai amsa masa a cikin wannan bauta ta sa ba har zuwa ran alkiyama.
وهم عن دعائهم غافلون.
Su gumakan nan marafkana ne ga barin bautar da suke yi musu.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء.
Idan aka tashi mutane, to sai gumakan nan su butulce, su nuna cewa su magauta ne gare su, ba su ma san suna bauta gare su ba.
وكانوا بعبادتهم كافرين.
Sai su kasance masu kafircewa da bautar da ake yi musu.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Idan ana karatun ayoyinsu a gare mu na Alkur'ani masu bayyanannun ma'anoni, sai ka dinga jin kafirai daga cikinsu suna cewa da Alkur'anin nan, suna cewa wannan bata ne, sihiri ne bayyananne.
أم يقولون افتريه.
Bar ma dai wani lokaci suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya kago Alkur'anin nan.
قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا.
Ce ne musu idan ma ni na kirkire shi, ai ku ba ku mallakar komai da gare ni na daga wato hana abin da Allah zai mu.
هو أعلم بما تفيضون فيه.
Allah ne masani da abin da kuke kutsawa cikinsa na karyatawa.
كفى به شهيدا بيني وبينكم.
Ubangiji ya isa mai shaida tsakanin ni da ku bisa gaskiya ta.
وهو الغفور الرحيم.
Shine mai gafara ga wanda ya tuba zuwa gare shi, mai rahama ga bayansa.
قل ما كنت بدعا من الرسل.
Sai ne musu ni ban kasance farau daga cikin manzanni ba.
وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
Kuma ban san me za a aikata da ni ba ko kuma me za a aikata da ku. Shin Allah zai bakku ku fidda ni daga cikin wannan mahaifatawa ta Makka ko ba zai bakku ba? Kuma ban san irin abubuwan da Allah zai muku ba, ko kuma za a kisbe ku ne irin yadda aka yi wa mutanen Ƙaruna, ko ku a jefe ku za a je duwatsu kamar da aka mutanen Annabi Lutu. Ban san me za a aikata a gare ku ba.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Ni ba na bin komai sai abin da ake wahayinsa zuwa gare ni na Alƙur'ani.
وما أنا إلا نذير مبين.
Ni ban kasance ba sai mai gargaɗi ba bayyanawan gargaɗi gare ku.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم.
Ce ne ku bani labari in Alƙur'anin nan ya kasance daga Allah yake, sannan ku kuka kafirce da shi, wani mai shaida daga Banu Isra'ila ya zo ya shaida kan gaskiyarsa, shine Abdullahi bin Salamin, ya shaida kan cewa ai irin Alƙur'anin ma an saukar da Taura kafin shi, kuma shi ba da gaskiya.
Sannan kuka yi girman kai akan ba da gaskiyar, shin idan kun yi haka ba ku zama azzalumai ba? Ai ku sun zama azzalumai.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahi Allah baya shirya mutane azzalumai.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه.
Kafirai suka dinga cewa wai da abin da mumine suka ba da gaskiya da shi da alkhairi ne shi imani, to da ba za su riga su zuwa gare shi ba.
وإن لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
To tun da ba su samu shirya da Alkur'ani ba, da sanan za su dinga cewa Alkur'anin nan ƙage ne wanda yake da daɗe.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Allah ya ce kafin Alkur'ani mun saukar da littafin Annabi Musa, Attaura kenan, halin kasancewarsa limami ne ga muminai kuma rahama ga wanda ya ba da gaskiya da shi.
وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا.
Shi kuma wannan littafi ne da muka saukar da shi na Alkur'ani, littafi Balarabe, don ya dinga gargaɗar da masu zalunci da kafirci.
وبشرى للمحسنين.
Sannan albishir ne shi ga ma'abota kyautatawa na muminai.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wallahi waɗanda suke cewa Allah ne Ubangijinmu, shi ne madogaranmu, shi ne abin bautarmu, waɗannan ba tsoro gare su a ran alkiyama, ba za su yi baƙin ciki ba cikinta.
ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sannan suka daidaito akan biyayya ta Ubangiji, waɗannan ba tsoro gare su, ba za su yi baƙin ciki ba ranar alkiyama.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها.
Shi ne waɗannan su ne, lalle waɗannan su ne 'yan aljanna, su ne masu dawwama cikinta, ba za su fita ba har abada.
جزاء بما كانوا يعملون.
Wannan ya kasance sakamako gare su da abin da suke aikatawa a duniya.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Mun yi wa mutum wasiya da kyautatawa ga mahaifan nan nasa.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Mahaifiyarsa ta samu cikinsa a cikin wahala, ta haife shi a cikin wahala.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Da samun cikin nasa da kuma tsawon muddar da za a ɗauka cikin iyayensa, in aka haɗa za a ga watanni 30 a ciki.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه.
Har sai lokacin da ya kai cikar ɓamarsa, wato cikar ƙarfinsa kenan, shekara 30 ko 35 ko 40, sannan ya kai cika shekara 40 ɗin, to sai yake cewa, ya Ubangiji, wannan ni'ima da kai mun, an ce ta sauka ne kan Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda. Allah, wannan ni'ima da kai mun ta bani musulunci a cikin sammakon shekaruna, kuma na tabbata na zama ni ne na farkon masu ba da gaskiya da shi, sallallahu alaihi wasallama. To Allah, ina so ka kimsa mun na gode wannan ni'ima taka. Ni na ba da gaskiya, ice ɗansa Abdurrahman ya ba da gaskiya, sannan jikansa Abu Atiq ya ba da gaskiya a idansa. Allah, ka kimsa mun ne godiya gare ka bisa wannan ni'ima da kai mun.
نعم. وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allah, ka kimsa mun ne godiya gare ka, ne godiya bisa iyayena, kuma na aikata aiki kyakkyawa wanda kake yarda da shi. Allah, ka gyara mu cikin zuriyata. Idan Allah ya amsa masa wannan addu'a, dukkanin abin da ya fita daga cikin zuriyarsa dukkan su masu imani da Allah ne. Ga sunan sun fantsama a duniya iri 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 iri, ba inda babu su. A ko ina Allah ya musu albarka. Dukkan su kuma masu kaɗaita Allah ne. Hakika na tuba zuwa gare ka, hakika ni na cikin musulmi.
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة.
Waɗannan ababen ambato su ne waɗanda Allah yake karɓar kyakkyawan abin da suka aikata, sannan yake ƙetare miyagun ayyukan nan nasu, suna daga cikin 'yan aljanna.
وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Alƙawarin gaskiya ne wanda Allah ya kasance yana alƙawarta musu shi a duniya.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن.
Shi ko wanda yake cewa da mahaifansa, yake ce musu affa feran, yake cewa da su dan me za su dinga yi masa alƙawarin cewa za a fidda shi da kabari bayan ya mutu, bayan al'ummatai da yawa sun wuce kafin shi ba fito da su ba, kuma suna ta neman roƙo daga Allah cewa a sake dawo da su. Allah ya ce da shi, kai canka, ba da gaskiya da ikon Allah kan tada wanda ya mutu a cikin kabarinsa.
Lalle alƙawarin Allah gaskiya ne.
نعم. إن وعد الله حق فيقولوا ما هذا إلا أساطير الأولين.
Wallahi alƙawarin Allah na tashin waɗanda suka mutu gaskiya ne. Sai ya dinga cewa wannan alƙawarin bai kasance ba sai kawai surutai ne irin na mutanen da.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
Waɗancanan ka ne waɗanda faɗin Allah na azaba ya tabbata a gare su na al'ummatai waɗanda suka wuce gabaninsu na mutane da aljannu.
إنهم كانوا خاسرين.
Hakika su sun kasance masu hasara.
ولكل درجات مما عملوا.
Kowanne daga cikin mumine da kafirai sun kasance mabuta darajoji ne na abin da suka aikata na alkhairi ko sharri.
ولنوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Kuma wallahi sai mun cika musu sakamakon ayyukan nan nasu, hakika su ba za a zalunce su da komai ba.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
Ran da ake fitar da waɗanda suka kafirce a cikin wuta, ana musu azaba, ana cewa da su kun tafiyar da rayuwarku ta duniya mai daɗi a cikin zunubi da saɓawa Allah, sannan kun ji daɗi da saɓan Ubangiji a duniya.
فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
A yau za a yi muku sakamako da azaba ta wulakanci saboda abin da kuke girman kai da shi a doron ƙasa ba da haƙƙi ba, da abin da kuke fasikanci da shi na saɓawa Allah ba da haƙƙi ba.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله.
Ambaci ɗan uwan Adawa, shine Annabi Hudu alaihi salatu wasalam, lokacin da ake mutanensa gargaɗi abin da ake ce masa Ahqafu, wata zaza ce a cikin guraren ƙasar Yaman, wadda wato har yanzu wannan zaza tana nan irin yadda Allah ke ba da labarinta. Ka gaya musu, kai musu wa'azi, kuma ka gaya musu cewa ai masu wa'azi sun wuce da dama a gaban waɗannan mutane waɗanda suke al'ummatan da suka zama a bayan ku, suna kiransu zuwa ba da gaskiya da Ubangiji, cewa kar ku bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai girma gare ku idan kun bauta wa wani Ubangiji.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Sai suka ce da Annabi Hudu yanzu ya zo musu ne dan ya kawar da su ga barin bautawa abin da suka samu iyayensu suna bautawa, to shikenan ya zo musu da abin da yake masa alƙawari na azaba in ya kasance daga masu gaskiya a cikin cewa shi manzon ne na Ubangiji.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Annabi Hudu ya ce da su lalle sanin lokacin alƙiyama, sanin lokacin zuwan azaba gare ku ya tabbata nan ga Ubangiji. Ni dai kawai ina iya muku da aike ne na Ubangiji na, sai dai ni ina ganin ku mutane ne ku da kuke jahiltar ƙarshen lamarin ku.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
Lokacin da suka ga alamar wannan azaba Allah ya shirya ruwan wuta zai musu daga sama, sun ga hadarin nan ya taso jazir da shi, sai suka dinga cewa wannan hadari ne wanda zai zubar da ruwan sama a gare su.
بل هو ما استعجلتم به.
Allah ya ce ku bar wannan maganar, ba ruwan hadari ba ne wannan, abin da kuke cewa ai maza maza a kawo muku na azaba ne, shi ne zo gare ku.
ريح فيها عذاب أليم.
Iska ce wadda azaba mai raɗaɗi ta tabbata a cikinta.
تدمر كل شيء بأمر ربها.
Tana dammare duk wani abin da ta fita kansa don wannan ubangijinta.
فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم.
Sai suka wayi gari ba ka ganin komai sai gidajen nasu, amma ba wanda daga cikin su wanda Allah bai shafe shi ba.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Irin haka muke saka wa mutane mabannata.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه.
Wallahi mun tabbatar da su mutanen Annabi Hudu a cikin irin abin da muka tabbatar da ku, ya ku mutanen Makka.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة.
Mun sanya musu ƙarfi da dukiya, sannan mun ba su kunnuwa, mun ba su idanduna, mun ba su zukata.
فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله.
Amma kunnuwansu da idandunansu da zukatansu ba su wadatar da su komai ba daga azaban nan ta Ubangiji lokacin da suke musu da ayoyin Allah.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Abin da suke izgili da shi na azaba ya sauka a kansu na azabar Ubangiji.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Ai lalle mun halakar da abin da ke daura da ku na daga mutanen alƙaryatai, shine kamar da aka sa waɗansu aka yi tsawa kansu, waɗansu Allah ya sa aka yi ruwan wuta a kansu. Abin da suke wasanni da shi, suke izgili da shi na azaba ya zama shi sauka a kansu.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة.
Allah ya ce me yasa waɗanda suka riƙa ababen bauta suke kusanci da su ba su hana azaba tasu a sanda ta zo musu ba?
بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم.
Bar dai sun bace gabaransu, kuma dama cewa gunki zai amfana wani abu, dama wannan kawai ƙage ne irin nasu.
وما كانوا يفترون.
Da abin da suka kasance suna ƙaryatawa.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Ka ambata ya sallallahu alaihi wasallama sanda muka karkato maka da wani yanki na aljannu, ana kiransu jinnu nasibina, wanda suka haɗu a wani gari da ake ce masa Ninawa a cikin ƙasar Yaman. Su 17 ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka abin da ake kiransa Baɗun Nakhlata. To yana karatun Alƙur'ani dai lokacin asubahi. To sai wannan karatu nasa, wayannan aljanu sai suka ji. Suna jin wannan karatu sai Allah ya sa abin ya shiga zuciyarsu. Suka karɓi imani, kuma abin ya dake su ya zama sun ji wa'azin da ake cikin Alƙur'anin, har suka ɗauka suka je gaba kuma suna yi wa ƴan uwansu aljanu wa'azi da abin da suka ji.
فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Sanda suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan karatu, suke cewa da junansu, to ku kawai, kawai.
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama wa'azin, suka ji abin da ya faɗa, su ma sai suka ɗauka suka koma suna wa'azi da shi zuwa mutanensu.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Suka ce ya mutanensu, lallai sun ji wani littafi ana ce masa Alƙur'ani, wanda aka saukar da shi bayan abin da aka ba Annabi Musa. Alƙur'anin nan ya sauka ina mai gaskatawa ga abin da ke gabansu da kuma abin da ke bayansu. Ana wato ya gaskata da Taura da abin da aka saukar ma kafin shi Alƙur'ani din. Sannan yana shiryawa zuwa tafarki madaidaici na addinin Musulunci.
نعم، وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Suka ce ya ku mutanenmu, ku amsa wa da'iyar lahi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun amsa masa zuwa imani da shi, to ku ba da gaskiya da shi. In kuke wannan, Allah zai gafarta muku dukkanin zanubanku, sannan kuma zai tseratar da ku da azaba ba da wato wani tsanani da gare shi ba.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Duk wanda baya amsa wa da'iyar lahi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai bai amsa masa ba, to wannan ba shi da wani wurin da zai gudu ya tsere wa Allah a doron ƙasa. Sannan kuma ba shi da wani majibanci da zai taimaka masa ya hana masa azaba in ba Ubangiji ba. Waɗannan kuma su ne ma'abota ɓata mabayani in dai ba su amsa kiransa ba.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى.
Shin ba su gani ba ne Allah ne mai iko wanda ya halitta sammai da ƙasai, mai iko bai gajiya cin halittar nan tasu ba? Ba su ga cewa mai iko ne kan ya raya matacce bayan mutuwarsa ba?
بلى.
Allah ya ce wallahi shi mai iko ne kan haka.
إنه على كل شيء قدير.
Wallahi Allah haƙiƙa mai iko ne shi kan komai.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا.
Ka ambata sanda ake fitar da kafirai cikin wuta ana azaba gare su, ana cewa da su yanzu azaban nan da ake muku a yau kuke cikinta yau ba gaskiya ba ce? Sai su dinga cewa wallahi muna rantsuwa da mahaliccin wannan azabar gaskiya ce.
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
To sai Allah ya ce da su ku ɗanɗana azaba dan abin da kuke kafircewa da shi a duniya.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka yi haƙuri irin yadda ma'abota ƙudurin aniya na manzanni suke haƙuri. Kada ka yi garajen neman saukar azaba a gare su.
كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار.
Wanda idan sun ga azaban nan ta sauka, kai ka ce ba su taɓa zama a duniya ba sai misalin awa ɗaya daga wuni kawai.
بلاغ.
Shi Alƙur'ani isar da aike ne daga Allah zuwa waɗanda aka aiko musu shi.
فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Ba kowa ake halakawa ba sai mutane fasikai.